Cikin wannan bidiyon wanda kamar na ɗan yi alƙawari a baya cewa zan yi bayani akan menene order block da kuma wato yaya ake samun high probability order block and which order block is valid. So yanzu za mu yi bayani akan order block. Kamar yadda muka duba akan chart ɗinmu da muke gani nan, akwai wato bari in duba mu ga screenshot ɗinmu, sorry, just of recent download. So ina so in yi bayani ne akan trade da aka yi last na yanzu, just recently, don mu fahimci ya aka yi aiki da ita, ya kuma ake neman wadda ake ganin cewa za ta zama wato valid. So kamar yadda kuke gani, ga yadda entry yake. That's the before na wannan recent abin da na gani da kuka gani na trading view ɗina. Ga recent abin da na trading ɗin da aka yi, ga before ɗin, ga inda entry yake cikin wannan fair value gap ɗin. To yanzu mu koma cikin ainihin shi trade ɗin after ɗin, sai mu yi bayani akan shi sosai. Kafin wannan lokacin ya zo, mun yi bayani cewa yadda muke kallon bias mu da kuma abun da muke expecting. Sannan mun sa ran cewa za a yi buying ɗin, yes, amma idan akwai wani level da muke tunanin cewa price zai delivering, then kafin nan, wanda na yi magana a Telegram cewa GU bias, na ce look for H4 time frame since the first BC wasn't valid, so possibly price will reach to the second BC, so better stop buying for now until New York open. So mun za mu buying din, amma muna tunanin price zai delivering nan. Then kafin New York ya buɗe, price ya je, and that wasn't been the I mean the end of the manipulation na ranar. So still done for GU. Then GU learn who caught it. Bayan New York ya buɗe, kill zone din ya ba da opportunity. Bari mu koma cikin nan. Kill zone din ya ba da opportunity tun a cikin New York kill zone. Muka duba, za mu ga cewa 7, that's 7 ko, that's the kill zone. So the recent swing high da muke da shi da 7 ya ba mu, after 7 then we have a market structure shift a nan and fair value gap. So with this, inda yake shine a nan, entering supposed to be in this fair value gap, right? Wanda zai kama a cikin wannan candlestick din. To bayan ka yi missing din, yanzu shine tunda mun ce yanzu abin da zamu duba, zamu koyi wato OB ne ko? OB, that's order block. Order block, menene order block? ICT order block is a change in a state of delivery. Canji lokacin da market yake delivering, yayin delivering upside or downside, wannan canjin da ake samu. To abin da nake so ku sani, not every down close or up close candlestick is a order block. No, akwai valid one, akwai wacce take ba valid ba. So sai kun tsaya kun sosai yanzu yadda za mu yi wannan bayanin yanzu akan wannan. Okay, so idan entry yana cikin nan, misali kai da za ka yi entry a order a fair value gap, kai da za ka yi entry a fair value gap, idan ka yi entry ka a nan, misali entry ka yana kan wannan candlestick din, ka yi buying, right? Ka yi buying, targeting inda ma ko ina ne, ko yadda ka san dai inda zai zama target ɗinka. Wanda bai yi ba sai ya yi missing. Still yanzu this is another entry, right? In ka entry a nan ma, this should be me next re-entry. Zaka iya re-entry a nan duk in ka yi missing wannan ma still. So this is when order block za ta yi ma aiki. Me personally bana aiki da order block as entry, but ina ƙara ta matsayin confluence da suke ƙara sa ni in yi ƙara yin holding trade ɗina, because most times trade ɗin da nake ɗauka, ina ɗauka ne yayin da ina kallon sa ake yin komai da komai har aje inda za a je. Saboda yiwuwa akwai inda zan iya ƙara entry, akwai inda nake break even. Kusan kowane trade nawa ina yin break even. So down close candle, the last down close candle ɗin nan da muke da shi, that's the last lokacin da price yake delivering upside down from wannan three consecutive candlestick ɗin da muke da su a nan.
Three consecutive, ga sunan 1, 2, 3. That's the last down close candlestick, the last down close candlestick da aka samu kafin a juya kuma a ci gaba da tafiya. And wannan candlestick din da ya zo da next candlestick da suka buɗe da three consecutive din has a fair value gap ko wannan duka, shi ke making nashi ya zama high probability order block, and shi ke making nashi mai valid order block. Order block that has a fair value gap, order block da yake da fair value gap, that's the valid order block, that's the valid order block. So entering ka, if kana amfani da order block, entering ka mai will be now. Why is the opening? The opening candlestick is there. That's the opening. So we use the opening. We will now use the opening candlestick as the entry. Okay, look at it. So zai zama me, this will be bullish order block, bullish order block. So to me, in na kalle shi kawai a ido zan gani, zan yi amfani da wannan fair value gap din, because a irin wannan level din, bayan an samu shifting market structure, that's the first shifting market structure da aka samu, then price still ya ƙara wannan tafi volume akan wannan. So now we have two different types of like, or two different fair value gap, wanda za ga it will confuse you, kaga cewa a ina zaka, wani order block zaka yi, wani fair value gap zaka yi amfani da shi. So idan ina da wannan already and ina da wannan order block din, yanzu ban buƙatar price ya zo cikin wannan fair value gap din, hardly ya zo wannan fair value gap din, even though ita ce fair value gap take cikin me, take cikin discount, like bai zama lallai ya zo cikin wannan order fair value gap din ba. So idan na kalli yadda wannan ya shigo cikin wannan fair value gap din, yadda still yake respecting, ku duba wick din yadda yake respecting wannan bullish order block din. Kun ga four candlestick da suka da ciki, yadda yake respecting nashi, duk sun kasa zuwa CE din wannan, wato fair value gap din, wato consequence encroachment na wannan 50% level of wannan fair value gap din or 50% level of imbalance ake kira CE. So bai zo cikin CE din ba. Wani ya bani mai dalilin cewa eh, wannan in entry nan ya zo yanzu, zan iya ƙara entry na a nan, zan yi entry na a wannan candlestick din, ko kai entry ka a wannan candlestick din, ko da kai miss wannan fair value gap din. That's the bullish order block, bullish order block. Amma me ya faru ta zama valid? Because of an riga an shigo cikin wannan H4 din, H4 BC da muka yi magana. So da H4 BC din yanzu ya mana acting a matsayin mai support, then we are expecting bullish. So tunda muna expecting bullish movement, so dole yanzu shi sa za mu yi amfani da wannan order block din, that bullish order block. So yanzu idan mun kalli wannan, yanzu muna da 1, 2, 3, muna da fair value gap a nan, and the last up close candlestick is this. So that this should be our bearish order block, bearish me order block. Yanzu muka this is the opening of this order block. Look at it. So dawowar da wannan candlestick din yayi, ku ga duka wick din su anan suka rufe. So that idan lokacin da ake wannan delivery din ba a karasa inda kake so ka je a zo ba, so ga yanzu kaga wannan komawar da wannan price din yayi, ya ƙara respecting wannan bearish order block din, sannan yayi wannan dawowar, ya gama maybe yanzu da delivery sa, yanzu ya gama da low of the day din tun anan, ya kuma gama da delivery nashi. So not every down close up close candlestick shine order block. Shin delivery din ina ne? What is the bias and what is the narrative? Then lalle order block ɗinka ya zama mai, order block ɗinka ya zama yana da fair value gap. That's the high probability order block, wanda kana da down close candle ɗinka, da last down close, da the last up close candlestick ɗinka da yake da mai three consecutive candlestick da suke da fair value gap or let's say imbalance. That's it. So misali, yayin delivering da wannan news ɗin ya zo yayi, za ku ga cewa gaba ɗaya we have what here? One, two, three, imbalance, last down close candle, the wick. You see, that's bearish order block because it's a down close, it's a up close, I mean, sorry, it's a up close candlestick. So za mu yi amfani da up close ne. If it is bullish, we will now use the down close candle. That mean bullish order block, za mu yi amfani da me? Za mu yi amfani da bullish. Za mu yi amfani da me? Bullish order block. Gashi wannan bullish order block ɗin da yake nan, mun yi amfani da bearish order block, mun yi amfani da bullish candlestick. So if it is bearish order block, then za ka yi amfani da me? Last Last shi sa aka ce mai ma'anar ICT order block is a change. Order block kawai is a change in a state of delivery. Lokacin da price take delivering nan, misali a selling ɗin nan, that's the last candlestick da aka juya aka koma dan wannan buying din. So wannan like candlestick din da wannan ya canza delivery din da ake shi zaki amfani da shi a matsayin order block. A make sure that yana da me imbalance. That's the high probability order block da zaki amfani da shi. So going to the example da muke da shi akan wannan trade din, in ka yi taking wannan trade din duk baka ɗauka ba, then I miss here, kuma I believe that trade din zai yi mai zai tafi wannan buying din. So in ka yi missing wannan, yanzu still muna da me anan? Still muna da wata shifting market structure. Bayan price din ya fita daga nan, mun ƙara samun mai market structure shift wanda ya respecting wannan imbalance din, ya juyo, shine juyo wannan high din da ya baya bayan respecting wannan imbalance din. So yanzu mun samu shifting market structure, muna da fair value gap anan. What is the last down close candlestick da muke da shi? This is it. That's it ko? And opening candlestick, the opening, then you are to use the opening na candlestick din, ba closing din ba. That's the opening, okay, the opening. So now idan baka enter ka anan ba, ko ba ga fair value gap ba, So an da cikin ta yanzu aka ƙara entering ka anan bayan an samu market structure shift. So mun ƙara samun swing high. Duk ban shiga wannan trade din ba, na zo na tar da trade din anan. Then trade din ya ƙara dawowa. Ku duba yadda respecting wannan order block din. So idan ka yi entering ka tun anan, kana tafiya, kana ƙara wannan confluence din, kana ganin yadda aka respecting nan, ko a nan da aka samu wannan shifting market structure din, still again zaka iya ƙara entering ka anan, ko a'a zaka iya ƙara entering ka anan, ko duk in baka yi ba, ganin wannan zai baka damar mai ka ƙara fahimta cewa how market ɗin yake respecting level ɗinka na cewa mai tafiya wannan buying ɗin da zai yi. So still na yi missing nan. Then wannan muka zo muka samu shifting market structure a 5 minute time frame, then entering a cikin wannan fair value gap din. So ni na yi entry na a fair value gap, ganin cewa price ya fara bani loss. Kun ga a inda nake amfani da order block, then I use this. That's the last, last, last down close candle da muke da shi, and opening din shi yana nan. Bayan lokacin da price ya delivering wannan downside din, wannan ya mun acting a matsayin order block dina. Ganin yadda wannan price, wannan candlestick din ya rufe above wannan wick din nashi, wannan ya bani kwanciyar hankali kawai, na ci gaba da sabgogina. Price ya ci gaba da tafiya. We also have another market structure shift. Then before the news, then I expected price ya dawo into this fair value gap kafin nan ya delivering sama. Ya dawo kuma ya respecting ɗinta. Ganin dawowa shi yasa na ƙara believing cewa price ɗin a news ɗin lalle zai delivering zuwa mai long, zai respecting wato draw liquidity ɗinmu, zai respecting order flow ɗinmu da muka expecting. Saboda for some of you da suka taba ganin nan da ne magana akan news, za ku ga ina gaya muku cewa just give me the chart and I will tell you where exactly the price or where exactly the news will take the price. Just give me the chart. Everything is on the chart. I never read about how to trade fundamentally, but I know how to check the fundamental news. Shi kenan kawai abin da nake bukata, just to know the exact time the news zai faru. Then I would just predict the market from the chart. Then price ya zo. So ku duba yadda order block yake aiki. Then price ya ƙara dawowa cikin wannan order block din ya tafi. Going to that, then we have a 15 minute order block. Price ya dawo into it. Dawo da ya bayan ya yi delivering wannan, if you believe in yourself and you believe in your analysis, ya dawo 15 minute, yadda ya respecting nashi. Let us go to the 15 minute and see. Zaka shiga trade ɗinka. In ba ma break even kai an taba ka ba, zaka kwantar da hankalinka. Why? Because this is the last down close candle lokacin da ake delivering wannan price din. Ana delivering, then that's the change. Bullish, bearish. Wannan ya zama bearish. That's the last. Then we have fair value gap. So price ya dawo into it. So we have one, two, three. So ya dawo cikinsa, yadda ya rufe wick din, wannan wick din, it is telling you the story. Menene yake faruwa? Ya price ya yi respecting wannan level din tunda har ya zo ya zuke? So wannan duk kun ga order block ne. Ba ni ban yi amfani da su a matsayin entry ba, ba kuma na amfani da order block a matsayin entry most time gaskiya, almost 90%, but ina amfani da ita a matsayin confluence da za su iya ƙara min re-entry ko kuma me in rike trade ɗina cikin kwanciyar hankali ba wani lissafi. Sannan suna ƙara min, ina amfani da su wajen me, idan na zama cewa na samu high probability order block and market ya zo yayin da ke delivery, ya zo misali wannan swing low din da ya baya, ya zo ya yi trading below shi, mun samu shirin market structure.
Yanzu muna da mai wani ɗan ƙaramin imbalance a nan, that's the last. So wannan should be our bullish mai order block. Still price ya trading below ita, candlestick ya rufe below. Wannan ya nuna mun cewa two PDRS being violated. The next thing will be my ash. So now zan gudu. Still order block tana mun aiki a matsayin wannan. So zaka iya ƙara ta matsayin influence in ka ga dama maka na aiki da ita still a matsayin entry naka. So this is order block. It's a change in the state of delivery. Then the higher probability, or let's say the valid order block, is the one that has imbalance with it. That has what? Imbalance with it. So no, not every down close or up close candlestick is a what? Order block. So hope kun fahimta sosai. So kada ku manta ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai dinga zuwa muku kai tsaye. Until I talk to you later, be safe.